Bismillahi jalla sarki sannu gwani ilahu rabba, wanda ya yo mutum da aljan, ya yi ummi da har da abba, ilahu da bai da ɗa da jika bare yayyo kiransa baba.
Sayyiduna Abubakar mu muna ƙaunarsa ba mu gaba, mai zaginsa kai kwa kayi asara don kwa babu riba.
Allah kai dubun salati gun manzanmu mai wafati, rasulu mu je gurin Aisha, kaga uba gurin sufati, mai kamshi da gaskiya, mai yin hakurin da bai faɗa ba.
Sayyiduna Abubakar mu muna ƙaunarsa ba mu gaba, mai zaginsa kai kwa kayi asara don kwa babu riba.
Na sake zuwa da ci gaban kara dukkan martabar sahabbai, zo ka ji zan yo yabo kan bafi darajan dukar sahabbai, ina mai kyamatarsa zo ka ji ko ƙarshen ka zan yi riba.
Sayyiduna Abubakar mu muna ƙaunarsa ba mu gaba, mai zaginsa kai kwa kayi asara don kwa babu riba.
Ku bi.
Salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ake ji kuma ake gani, wannan cibiya ta Darus Sunnati Nabawiyya, wadda take wannan unguwa ta Yar Abba, ta sake shirya wannan bita. Ta zaɓi ɗaya daga cikin iyayen mu'minai na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mahalarta wannan taro, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ake gani, wannan cibiya ta Darus Sunna Annabawiya Foundation ta shirya wannan bita na kwana 3 domin karantar da mu rayuwa ta uwar muminai, jigon ilimi na mata, jagorar tabbatar da ɗaukaka da daraja da ƙima na mata a duniya. Mausu'a, wato kana iya cewa duk abin da ake buƙata mata su samu akwai shi a cikin rayuwar Nana Aisha, uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan cibiya ta shirya wannan bita. Kamar yadda kuke gani, yau Alhamis za a fara gabatarwa, wanda Dr. Rabi'u Umar Musa zai gabatar da shubuhohin 'yan Shi'a a kan Nana Aisha radiyallahu anha. Sannan akwai Asabar, akwai Nana Aisha a fagen ilimi, wanda Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai gabatar. Sannan akwai hukuncin mai zagin Nana Aisha, wanda Sheikh Muhammad Nazif Inuwa mai filin Askar zai gabatar. Sannan akwai zamantakewar Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma abokan zamanta. Ita ce kaɗai matar da aka wa kishiya tara, amma ba su ƙwace mata gidan ba. To za mu ji yaya Nana Aisha ta zauna da kishiyoyi guda tara, kuma duk sun girme ta, kuma ya aka yi aka yi haka, kuma ya aka yi ta zauna da su lafiya. To wannan da Abdullahi Muhammad Getso shi zai gabatar da wannan. Sannan akwai tarihin Nana Aisha, sifofinta da nasabarta, wanda aka rubuta sunana, wanda zan gabatar da wannan duk a ranar Lahadi za a yi waɗannan guda biyu. Yau da yake ranar farko ce, mun sa lacca guda ɗaya saboda maganar registration. Saboda haka Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo yana da cikin yan uwa masu ƙoƙari, kuma ya yi karatunsa a Jami'ar Madina, ya yi digiri na ɗaya a can, ya zo ya yi digiri na biyu, yanzu kuma yana digirinsa na uku. Saboda haka muna masa fatan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagoranci bisa wannan muhabara da zai gabatar mana. Yana ma da tafiya zuwa Nijar da zai gabatar da wa'azi, amma saboda mahimmancin wannan yasa ya haƙura da wancan tafiya don ya zo ya gabatarwa muku da wannan muhadara. Abinda muke buƙata daga gare ku shine tara hankali da nutsuwa. Wannan program da muke gabatarwa za a haska shi a Sunna TV, za a haska shi a CTV, za a haska shi a Africa TV wacce take ƙasar Sudan, za a haska shi a Africa TV wacce take a Lagos, Sannan za a haska shi kuma a Wusal da take ƙasar Saudiya a Jidda. Saboda haka a ba mu nutsuwa, kada a ce mutanen Kano ko mata a Kano ana musu lacca kuma ba a ga nutsuwa tare da su. Dalilin da ya sa kenan muka ce duk wanda zai halarci wannan sai ya sa niƙabi. Dalili, kada wani ya ga wannan wancan ce a duniya. An gani ya san waɗannan mata ne, amma ba za a iya tantance wannan wace ce, wannan wace ce. Wannan ya sa muka sa dokar cewa kowace mace ta sa niƙabi. Kada wani yana can London, matarsa tana ne ce ana ga mata ta Afirka. To shi yasa muka ce kowace in ta sa niƙabi, kin dai halarta an gani, amma ba wanda zai iya tantancewa wannan wance ce ko wannan wance ce. Kuma sannan an ba da kyakkyawan misali na ita uwanmu na Aisha, wanda kullum niƙabi ne a fuskarta. To haka muna fata Allah ya amfana da mu da abin da za mu ji, kuma ya masa jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faddal.
Allah da masu
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau idan ban manta ba muna 25 ga watan Al-Muharram, hijira 1435, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 11, miladiya 2013. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ma a wannan cibiya mai albarka ta Darus Sunnatin Nabawiyya don tattaunawa akan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma kamar yadda muka gani, muka ji, muka sani, magana akan Nana Aisha tana da girma, tana da yawa. Wannan yasa aka karkasa fagen da za a yi magana ɗin gida-gida, ɓangare-ɓangare, saboda yawan abin da za a faɗa. To ni ɓangaren da aka bani shine in yi magana akan shigohin 'yan Shi'a akan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Baya buƙatar in yi dogon bayani kan suwaye 'yan Shi'a. Mun riga mun san su, kuma mun san wasu daga cikin aƙidunsu. Idan mun ce Shi'a a cikin wannan zama namu, muna nufin mutanen da suka ɗauki batanci da zagi da cin mutunci ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin addini. Waɗannan su muke nufi da Shi'a a cikin bayananmu. Abu na biyu, ita shubuha shine wani abin da za a faɗa wa mutum ya kange shi ga barin gaskiya, alhali abin da aka faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. In an faɗe shi a matsayin dalili, ba dalili ba ne. In an faɗe shi a matsayin labari, ba gaskiya ba ne. Wani abu ne da za a faɗe shi da ba haka yake ba, amma zai iya kange mutum ga barin abin da yake haka ne ga kuma barin sanin hakikanin gaskiya. Wannan shine ma'anar shubuha a taƙaice. To za mu yi bayani dangane da irin suka da maganganu da waɗannan mutane suka ƙaƙaba wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, don su kawar da mutane ga amfanuwa da iliminta da kuma abin da ta zo da shi, kuma su ɓata ta a gurin mutane, ya zama an ɗauki zagi da cin zarafi gare ta ya zama addini. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka fi kowa rawaito hadisi. Tana cikin su domin ta rawaita hadisan manzon Allah sama da guda 1000, waɗanda a cikin sahabbai wanda suke rawaici hadisi sama da guda 1000, sahabbai guda bakwai ne. To Nana Aisha tana ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai. Don haka taɓa ta da ruguza ta da gaya mata munanan maganganu kamar rushe wani ɓangare ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu yawa. Wannan ya sanya za ki ga makiya addini sun fi jin haushin waɗannan sahabbai da suke riwayoyi da yawa fiye da waɗanda ba su ba. Yanzu kama Abu Huraira shi ma ya sami irin wannan cin mutunci da zagi da yawa. To haka na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta samu. Abubuwan da aka faɗa a kanta suna da yawa gaskiya, ba zai a wannan zama in iya ambatan su gaba ɗaya ba, domin abubuwa ne kullum ƙaruwa suke yi, wanda waɗanda aka rubuta aka dawwana, akwai kuma sababbi ma wanda mutum zai je shi a jiya ko shekaran jiya aka ƙagi wannan magana aka dangana ta ga Nana Aisha. To za mu yi tarkebi, za mu tsaya akan abubuwan da aka faɗa a baya, sai mu bibiye su, mu ji maganganun da aka faɗa, mu ji kuma amsar da malamai suka kawo. Amfanin wannan shine ko da wata ran a matsayin ku na masu karantarwa ko masu wa'azantarwa ko masu tunatarwa ko ɗaliban ilimi, amfanin wannan ki san yadda zaki mu'amala da irin waɗannan maganganu idan an faɗe su ko idan sun faɗi sun zo ko kuma idan ɗalibai sun kawo su, tunda yanzu muna wani lokacin da wannan aƙida ta taɓa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama tana ƙara yaɗuwa cikin mutane. Yadda jahilci ke tafiya cikin mutane, haka ita ma take tafiya cikin mutane. Da haka shine manufar tattaunawa akan wannan, don mutum ya san cewa menene haƙiƙani, menene gaskiya. Kuma wannan sunna ce ta Alkur'ani da hadisi da ma rayuwar magabata, kare mutum akan abin da yake kai na gaskiya, ma'ana kare mutumin ƙwarai. Ba laifi ba ne dan an zauna an tattauna an kare mutumin da yake mutumin ƙwarai ne akan wani abin da aka nasabta masa wanda ba gaskiya ba. Abu na farko, tuhuma ce babba da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ita da Hafsa bintu Umar, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Daga cikin irin tuhumomin da waɗannan mutane suke wa waɗannan mata na Annabi masu girma, suna cewa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ita da Nana Hafsa su suka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama guba wanda ita ta zama sanadiyar mutuwar shi. Mana a taƙaice suna so su ce Nana Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar bashi guba. Wannan shine irin tuhumar da suke yi. Wajen tabbatar da wannan sun bi hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, sun ɗauko ruwayoyin ƙarya, sun sanya ruwayoyin ƙarya waɗanda ba su inganta ba. Misali, idan kika duba tafsirin Al-Burhan fi tafsirin Qur'an, wannan tafsiri ne na 'yan Shi'a, ba wai tafsiri ba ne na sunna, na wani malami da ake kira Hashimul Bahrani. Sannan kika duba littafin Biharul Anwar, wanda shi ma littafi ne na 'yan Shi'a na malamin su Almajlisi, wanda littafi ne mujalladi 110, babu abin da ya kunsa sai irin wannan kirkiri da ƙarya da maganganu na cin mutunci da ɓatanci ga Annabi da sahabbansa da iyalan gidan shi da ma duk wani mutumin ƙwarai. Za ki ga cewa a wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, inda Allah Maɗaukakin sarki ke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya kai wannan annabi mai girma, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? To a nan sai suka kawo riwaya, suka ce dalilin saukar wannan riwaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin ɗakunan matan shi, wadda ita ce Nana Hafsa. Sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da kuyangar Samariya, Mariya al-Qibtiyya, Mariyatul Qibtiyya, tana masa hidima a ɗakin Nana Hafsa. Ita kuma Nana Hafsa ba ta nan. Sai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusance wannan kuyanga tashi, wannan sadaka tashi. Da Nana Hafsa ta dawo, wannan ina karanto muku yadda shi suka zargi Nana Aisha akan wancan amuri. Da Nana Hafsa ta dawo sai ta gane abin da ya faru, don haka sai ta yi fushi, ta ji ba daɗi, ta fuskanci Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce: ya Rasulallah, haza fi yaumi wa fi ɗari wa ala firashi. Yanzu ya manzan Allah, wannan abu ya faru a ranata kuma a cikin ɗakina kuma akan shimfiɗata. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ji kunyata. Da haka sai manzan Allah ce: to ki kame bakinki, daga yau ba ni ba wannan sadaka ta, wani haramta ta gare ni, na haramta ta a karan kaina, ba zan ƙara kusantar ta ba har abada. Haka manzan Allah ya gaya mata, ya ce ki kame bakinki, kuma ga wani sirri zan gaya miki, kada ki gaya wa kowa. Idan har kika faɗa, to Allah ya la'ance ki da mutane da mala'iku gaba ɗaya. Sai ta ce: wani sirri ne?
Sai manzon Allah ya ce mata Sayyidina Abubakar zai yi khalifanci bayana. Wannan a yadda suke kare wayar. Sannan bayan shi Sayyidina Umar babanki zai khalifanci. Sai ta ce, waye gaya maka wannan ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya gaya na Hafsa cewa Allah ne ya ba da labari. To ana dan sai na Hafsa sai ta gaya wa Nana Aisha ga ba abin da manzo Allah ya gaya mu. Ita kuma Nana Aisha sai ta gaya wa mahaifinta Abubakar Siddiq ga abin da Hafsa ta gaya min cewa manzon Allah ya gaya mata. Shi kuma sayyidina Abubakar sai ya samu Sayyidina Umar ya ce, to Nana Aisha ta gaya min labari kaza, ta ce Hafsa ce ta gaya mata, dan haka ina so a je a tambayo min Hafsa me ya gaskiya wannan magana. Shikenan Sayyidina Umar ya tashi ya samu Nana Hafsa yarsa, ya tambaye ta dangane da wannan labari. Sai ta ce, eh, wannan labari gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya bani labari kuma ya gaya min wannan. Shikenan sai wai da Nana Hafsa da Nana Aisha da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sai suka yi haɗin baki akan abin da za su yi kurin su ba manzon Allah guba su kashe shi. Shine kurin abin da ya kamata su yi don samu wancan matsayi din. To wai shine sai Allah ya saukar da wannan sura, domin a cikin surar za mu ga inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa. Ka tuna yayin da annabi yayi sirri zuwa ga wata daga cikin matansa ya gaya mata wani zance, falamma nabba'at bihi, yayin da ta ba da labari ko kuma yayin da ya gaya mata wannan zance din, ta tambaye shi wa ya gaya maka wannan? Manzo Allah ya ce Allah ne ya gaya min. To lokacin da ita ce ta ba da labarin cewa manzo Allah ya gaya mata kaza, sai Allah ya gaya wa annabi. Shine suka ce to wannan shine abin da ya faru. Da wannan riwaya sai suka zargi na Aisha da Nana Hafsa, sai suka ce dan haka su suka baiwa manzon Allah guba ya sha ya mutu, saboda a samu wancan, kuma da haɗin bakin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Har ma cikin waɗancan littafi, tafsirin shi Hashim al-Bahrani al-Burhan da kuma shi dai littafin al-Majlisi, har ya kare waya daga Abu Abdullah cewa an tambaye shi cewa ya tambaya ke cewa kun sani kuwa manzon Allah kashe shi aka yi ko barin duniya yi ko mutuwa yi? Sai suka ce a mu dai Allah ya ce a fa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Allah ya ce yanzu idan manzon Allah ya mutu ko an kashe shi sai ku juya ku bar addini. Allah ya yi ishara da wannan a cikin Alkur'ani. Sai wannan wai Ja'far Sadiq Abu Abdullah sai yake cewa ai manzon Allah an sa mai guba ne, innahuma saqatahu, waɗannan mata guda biyu su suka shayar da shi wannan guba. Fa kullu sai muka ce innahuma wa abawayhima sharrun min khalqillah. To in ku haka ne su da iyayensu sun bi sharri, su ne mafiya sharri a gurin Allah. To wannan ɗaya daga cikin tuhumar da suke wa Nana Aisha kenan. Hanyar da suka ɗauko shine ka ruwayoyin ƙarya. Ga irin riwayar mun buga misali. Hanya ta biyu da suka bi wajen wannan tuhuma ɗin shine sun ɗauki hadisai sahihai sai suka canza musu ma'ana. Dama duk wanda yake so ya jefa shi ba cikin addini ko dai kirkiri riwayar ƙarya, domin Alkur'ani ba za ka iya kirkiro aya ba ka ce Allah ya ce, kana faɗa ma yara ƙanana za su ce ƙarya kake, babu wannan a cikin Alkur'ani. Sai dai ko kai wa Alkur'ani tafsirin son zuciya ko kuma ka kirkiri magana ta ƙarya, kamar yanzu yadda muna gani har yanzu ana kirkiran hadisan ƙarya. In mutum yana bibiyan maganganun irin waɗannan mutane musamman a kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunci irin Facebook da Twitter da me, zai dinga ganin hadisin ƙarya. A take mutum zai kirkire shi ce manzon Allah ya ce kaza, ko wata magana ko wani karin magana. To sai suka kirkira hadisan ƙarya suka kawo. Abu na biyu kuma suka bi hadisai sahihai sai suka canza musu ma'ana. Misali akwai hadisin da ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da lafiya, matansa sun yi shawara su ba shi magani, domin suna zaton cutar da ke damun shi cuta ce a cikin cikin shi. Sai suka ga cewa abin da za su yi, su yi ƙoƙari su zuba masa magani a cikin bakin shi. To lokacin da manzon Allah ya bara sai ya ce a kan su mai, saboda manzon Allah baya son maganin. Su kuma suka ɗauka irin yadda mara lafiya yake gudun magani, haka shi ma manzon Allah ya sa ya ce kan su mai. Don haka lokacin da manzon Allah ya shiga cikin yanayi mai tsanani har ya zama na wani sa'in kamar da ya zo a ruwa yana suma, ga irin wannan lokacin sai suka buɗe bakin manzon Allah sai suka zuba mai wannan maganin. Da manzon Allah ya farfaɗo ya dawo sai ke cewa ban ce kada ku yi min wannan ba. To da haka sai manzon Allah ce ba wadda za ta fita daga nan, ita ma sai an zuba mata wannan maganin, banda Abbas ibn Abdul Muttalib.
Shi yana gurin, amma manzo Allah ce shi baya cikin abin da kuka yi, shi bai shiga cikin abin da kuka yi ba, amma ku da kuka yi muku wannan sai na zuma muku wannan magani. Wannan riwaya tana cikin Bukhari da Muslim. Shi ya suka ce wannan riwaya din Bukhari da Muslim sun ɓoye ne, guba ne aka ma manzon Allah, dan haka ɓoyewa suka yi. Ita ce wacce riwayar da mu Shi'a muka kawo muka faɗa. To kun ga nan sun ɗauki riwaya ingantacciya sun karkatar da ita. To idan muka dawo amsar wannan shubha din, na farko waccan aya da suka faɗa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, in ka koma cikin ingantattun littafi zaka ga sababin saukarta ba shine abin da suka faɗa ba. Sababin saukarta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewayawa ɗakin matan shi in gari ya waye, shi gurin wannan su gaisa, ya je gurin wannan su gaisa, har ya kuma tike gurin wanda ita ce take da kwana a wannan ranar. To manzo Allah da ya shiga ɗakin na Zainab, Allah ya ƙara mata yarda, sai ta bashi zuma ya sha. Kuma dama na Aisha da Hafsa sun lura manzo Allah yana ɗan jimawa a ɗakin Zainab. Sai suka ce dan haka idan ya zo ɗaya daga cikin ɗakin ɗayan mu, mu ce masa muna jin warin magafir. Magafir wani abu ne da ake sha yana ɗan wari, to mu ce shi muke jin warin. Da haka da manzon Allah ya fito ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin su, sai ta ce ya Rasulullahi, ka ci magafir ne, ina jin warin shi. Sai manzon Allah ya ce a'a, zuma na sha a gurin Zainab, amma tun da haka ne ba zan ma ƙara sha ba, kuma da Allah kake gaya kowa wannan. Manzo Allah ya gaya ɗaya daga cikin matan da na Aisha ko Hafsa cewa ga abin da na sha, zuma na sha, amma dan Allah kar ki gaya wa kowa, daga yau ba zan ƙara sha ba. Shine waccan aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake hana wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Allah ya halatta maka sha zuma, dan me ka hana wa kanka? Dan haka shine wannan ayoyi suke bayani. Wanda ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, shine sababin saukar waɗannan ayoyi. Amma wacce riwaya da suka ɗauko cikin Bukhari da Muslim suka canza ta, idan mun goma za mu ga asalin ita riwayar ba ta magana guba, ba inda riwayar ta yi magana guba. Sannan a riwayar ita kanta wannan riwayar da suka ɗauko ɗin, ba na Aisha da Hafsa ba ne kare a gurin, matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama suke shawara. Kamar yadda idan mai gida bai da lafiya, ke mace hankalin ke ke tashi, za ku yi shawara da 'ya'yanki ko da abokiyar zamanki, ya kamata a kai mai gida guri kaza ko a ba mai gida magani kaza ya sha. Irin wannan ne gudana tare da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma kamar yadda su suke faɗa, babu wani wanda zai yi cuta yana so yi zalunci da zai a gaban mutane. Inda na Aisha da Hafsa sun so su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su bari sauran matan Annabi su gani ba, ta yadda har za a rawaito riwayar kowa ya sani, sai su yi a koyi. Sannan bayan wannan, yadda ya zo a cikin riwayar, bayan sun baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan magani, da manzon Allah ya dawo hayyacinsa, ma'ana ya farfado nake nufi, sai manzon Allah yake cewa kuma kowace sai an bata. Kun ga da guba ne, da su ma duk gaba ɗaya sun mutu da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha. Sannan bayan wannan kuma, ta yaya za a yi a ce ma'ana wanda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙyale Annabi har a cutar da shi irin wannan? Mun karanta a tarihi da manzon Allah ya je Khaibar, da Bayahudiya ta kawo masa nama na tinkiya ko akuya ta sanya guba. Ai kun ga Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah bai ƙyale Annabi ya ci wannan guba ta yadda za ta kashe shi ba, duk da manzon Allah ya kai bakin shi, amma Allah ya sanar da Annabi, bai bar abin ya taba ka ba. Sannan lokacin da Yahudawa suka yi nufin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda za su jeho masa katanga ko garu yana zaune, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka duba taron da suka yi a Makka lokacin za su kashe Annabi, Allah ya sanar da Annabi kuma ya umarci da manzon Allah ya hijira. To yanzu kuna nufin Allah baya nan ne? Allah baya gani? Allah bai sani ba har matan Annabi za su shirya abu kuma har su zartar duk wannan? Allah bai sanar da Annabi shi kuma bai kare Annabi ba? Da haka wannan cutarwar ma ta wuce na Aisha, ta kai zuwa ga Annabin, ta kai kuma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan wani abin da yake daɗa nuna mana wannan riwayar ƙarya ce ta magana shi a cewa su suka kashe Annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ai yayi maganar waccan abin da ya danci na abin da bai Yahudiya ta kama, Allah ya sanar da shi. Da manzon Allah ya zo barin duniya, yayi maganar cewa yana jin tasirin wannan abu a jikin shi, game da ya inganta. Har wasu malamai suke cewa wannan nuna manzon Allah in ka ce yayi shahada daidai ne.
Domin wancan abin da ya ci ya dinga ɗan taso masa, kuma har rashin lafiyarsa ta ƙarshe da ya bar duniya da gare ta sai da wannan abu ya motsa masa, ya ji alamun shi, da haka alama ce ta yayi shahada kenan. Inda da wancan magani da manzo Allah ba zai shiru ba, da sai ya faɗa ce kuma na Aisha da Hafsa abin da suka sha da ni gashi zai kashe ni. Manzon Allah bai faɗi wannan ba. Ta nan za mu gane abin da suka faɗa ƙarya ne. Sannan har wa yau Abbas ibn Abdul Muttalib faffan annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ta yaya yana gurin za a cutar da annabi? Ya san maganin da kisa ne, har ya bari a baiwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da cewa ka ba za mu mamaki ba nan shi'a sun gwada cewa bai yi komai ba, domin shi ma zage shi suke, domin suna fassara faɗin Allah wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Suka ce wannan ayar tana magana ne kan Abbas ibn Abdul Muttalib, shi Allah yake nufi da wannan aya din. Dan haka babu mamaki idan har ya zama sun cutar da shi da faɗin magana cewa yana gurin za a yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan. To wannan a taƙaice kenan ɗaya daga cikin irin shubuhar da shi'a suke kawowa kan Nana Aisha. Mu je kan ta biyu a gurguje. Suna cewa ta yi wa manzon Allah ƙarya. Da haka kamar yadda suke cewa Abu Huraira ya manzon Allah ƙarya, kamar yadda suke cewa kai ba ma Nana Aisha ba duk sunna suke wa manzon Allah ƙarya. Kullum muna ganin yadda suke zagin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, su ce waɗannan littattafai duk ƙarya ne. Kuma abin mamaki suna kore hadisan ne ta hanyar hankali. To suna cewa Nana Aisha ta ƙirƙiri ƙarerraki ta yi wa manzon Allah da yawa. Suka kawo ta riwaya daga Saduq wanda ya zo cikin littafin sa Al-Khisal na As-Saduq da kuma littafin Al-Ida na Al-Fadl bin Shazan da Bihar Al-Anwar na Al-Majlisi juz'i na 2 shafi na 17. Suka kawo riwaya daga Ja'far ibn Muhammad ibn Umara daga baban shi Ja'far ibn Muhammad, shi kuma ya ce Ja'far ibn Muhammad ibn Umara daga baban shi Muhammad ibn Umara, shi kuma ya ce na ji daga Ja'far ibn Muhammad. Ja'far ibn Muhammad shine limamin su na shida, shine Ja'far Sadiq. Wai Ja'far din ne yana cewa salasatun, mutane uku, kanu yakzibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suna manzon Allah ƙarya. Sai suka ce Abu Huraira wa Anas bin Malik wa imra'atun. Abu Huraira da Anas dan Malik da wata mace. Aka yi zuwa cikin riwayar kan Bihar al-Anwar da cikin littafin Al-Khisal na Saduq. Abu Huraira da Anas da wata mace suna manzon Allah ƙarya. Wannan macen da basu ambata ba anan sun fassara ta. In kika duba Bihar al-Anwar da ya zo ya ambaci wannan hadisi sai ce ya'ani Aisha, yana nufin Nana Aisha. Da haka da wannan ne sai suke sukan Nana Aisha suna cewa ba abin da ta sani sai wa manzon Allah kare rake. Dan idan sun faɗi wannan sai zama duk inda yake ji hadisi ana Aisha ta radiyallahu anha sai ji cewa kai wannan hadisi ba zan karɓa ba, ƙarya ne kai wa manzon Allah. To wannan shubha ce da take idan mun bi mun duba ba za ta yi wahalar warwarewa ba. Na daidai baka ce wa mutum yau manzon Allah ƙarya sai ka dalili. Sai ku ka mana ruwayoyin ku ɗora su kuma akan mizani na ilimi, ku tabbatar mana da ƙaryar na Aisha. Malamai da suke cewa hadisi kaza bai inganta ba ko hadisi kaza ƙarya ne, ai ba da ka suke faɗa ba. Kullum ku gane shi ilimi ba faɗi da baki bane ilimi, bincike ɗin da tabbatar da abin da aka faɗa ɗin. Inda faɗin cewa ƙarya take yi shine ilimi, ba wanda ba zai iya faɗa ba. Yaro ƙarami ma zai iya cewa ƙarya ake yi. To amma ku kawo hadisan ku bayanin su filla filla ta yadda za mu gane cewa tabbas na Aisha ƙarya ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga dai hadisan ta nan, kuma akwai mizani na ilimi wanda ake ɗora duk wata magana in ana so a gano gaskiyar maganar ko ba gaskiya ba ce. Wannan abu na mizani na ilimi kuma kuna da shi a gurin ku, ku ɗora abin akan mizani a gurin ahlus sunna ko mizani na gurin ku, ku fitar mana da ƙarerakin da yake cewa na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta yi. Wannan kenan idan har da gaske ne na Aisha ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Sannan abu na biyu, ta yaya za a yi manzon Allah ya zauna da matar da take mai ƙarerake? Wannan suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin ko ba annabi ba, a ce yau ga wani mutum mai kima da daraja, shugaba ne da yake da kima cikin mutanen shi, domin kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama darajar shi bata tsaya kan Bani Hashim kadai ba. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata tsaya ga iya Larabawa kadai ba. Manzon Allah an aiko shi ga dukkan mutane gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Bani Hashim suke girmama suke imani da shi, haka nan sauran kabilu da gidaje na Laraba suka yi imani da shi.
Haka nan kuma al'umma gaba ɗaya ta da shi mutum ne mai kima mai daraja. To a kaddara yau ga wani mutum mai kima mai daraja, a ce yana tare da macen da ya fi so, yake girmama ta, yake yabanta, amma matar nan ba ta da ya mai wani aiki sai ƙarya. Kuma mutumin yana jin irin ƙarerakin da take, amma bai hana ta bai ci gaba zama da ita, har ma da zai bar duniya ya zaɓi a yi masa jinya a ɗakinta, ya zaɓi ya bar duniya tana tallaba da shi, ya zaɓi ya zama yawunta shine ƙarshen abin da zai haɗu da yawunsa sallallahu alaihi wasallama. Kun ga kenan wannan suka ne ga annabi. Idan zama annabi ya ba na Aisha irin wannan falala da daraja, ita kuma a gefe guda banda abin da take yi sai sukan shi da ɓatanci gare shi, to babu shakka akwai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar wanda zai zo ce ai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna tashi tun gabanin abin da suka wance kanar da wasiyar da yayi, suka ɗauko sayyidina Abubakar suka naɗa, suka murƙushe wasiyar da manzon Allah ya suka hana na Fatima kaza. Kaga wannan kafin ya zama suka ga Abubakar da Umar da Abu Ubaida da manya-manyan sahabban manzon Allah, suka ne ga annabi. Domin manzon Allah da ya tarbiyyar su shekara 23 da ayoyin Alkur'ani da hadisai ya zauna da su, a ce yanzu yana barin duniya ko binne shi ba ba sun ci amana shi, to ya nuna kenan bai san mutanen da yake zaune tare da su ba, kuma ya nuna Allah bai zaɓa mai abokai ba. To haka nan wannan ma suka ce ga annabi sallallahu alaihi wa sallama gabanin ya zama suka ga Nana Aisha. Sannan wani abu, Nana a yan Shi'a suna yaban Ummu Salama cikin matan annabi, suna ma kaddara ta, suna cewa ai ita a cikin matan annabi ita tafi kowa. To ita Ummu Salama in sun yarda cewa mace ce mai gaskiya, mace ce ta kirki, to ita kuma sun rawaito a cikin littafansu tana yaban na Aisha. To ya za ku yi da wannan yaban? Misali Majlisi, malamin sa al-Majlisi cikin littafin sa Biharul Anwar ya kawo da isnadin shi cewa yake cewa dakhaltu ala Aisha, ya kawo daga Abi Abdullahi al-Jadali, yana cewa na shiga gurin Nana Aisha, shi Abu Abdullahi al-Jadali, fasaltuha an hadhihi al-aya, sai na tambaye ta kan wannan aya, ma'ana kan wata aya. Faqalat, sai Ummu Salama, sai Nana Aisha take cewa i'tu Ummu Salama, sai Nana Aisha ce masa je ka gurin Ummu Salama. Summa ataitu fa akhbartuha bi qawli Aisha, sai na je gurin Ummu Salama na ce ai na je gurin Nana Aisha na tambaye ta turo ni wajenki. Faqalat, sai Ummu Salama ce sadaqat, ta yi gaskiya, mai gaskiya ce. Kun ga Ummu Salama ta kare ta shi'a, ta ce ta yi gaskiya, fi baiti nazalat hadhihi al-aya, wannan aya a ɗaki na ta sauka, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah ɗaki na ta sauka. Dan haka manzon Allah ce man yad'u li aliyan wa Fatimata wa ibnayhima. Da aya ta sauka manzon Allah ce wa zai je kira min sayyidina Aliyu da Fatima da 'ya'yansu biyu. Ummu Salama ta ga wannan mutum. Mu mahallin shahid anan ke da Ummu Salama ta ce Nana Aisha ta yi gaskiya. To yanzu shi za ku yi da yaban da Ummu Salama ta yi? Idan kun ce Nana Aisha makaryaciya ce, to kun karyata Ummu Salama. In kun karyata Ummu Salama, kun karyata kanku da kanku. Wannan kame da Shekul Islam yake faɗa ce ba masu wawanci wajen kiyasi da bayanin hankali irin Shi'a. Wata rana ɗan Shi'a ya zo ya ce ai Sayyidina Abubakar mutum ne khabis, mummuna ne, ba mutumin kirki ba ne. Sai wani malami yake cewa a to ai ko na ji Allah yana cewa mata nagartattu na mazaje ne nagartattu. Shi ko Sayyidina Abubakar bayan ya rasu, yar matarsa Fatimatu bintu Umais, Sayyidina Ali ne ya aure ta. Kenan yana nufin Sayyidina Asma'u bintu Umais, Sayyidina Ali ne ya aure, Sayyidina Ali ne ya aure ta bayan ta zauna gurin Sayyidina Abubakar. Kana nufin tunda ka ce Sayyidina Abubakar ba na kware bane, to Asma'u bintu Umais ita ma ba ta kware bace, kuma yanzu ta zama matar Sayyidina Ali, dan haka tana nan Sayyidina Ali ya aure ta ba ta kware ba. Sai shiru, sai ce ai da ne kafin ta auri Sayyidina Ali ne take ba ta kware ba. Sai malami ce to in ka ce da ne gabanin ta zo gurin Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, ai Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib yaya ga Sayyidina Ali shine mijinta na farko, shi ta bara aure. Shi ma Ja'far din kenan ba mutumin kirki bane, mutumin banza ne. Sai ya shiru kuma ya rasa me zai ce. To kamar haka ne anan, idan kun ce na Aisha makaryaciya ce, to kun karyata Ummu Salama. In kun karyata Ummu Salama, to kun karyata maganganunku na kan cewa Ummu Salama ta Ummu Salama mace ce mai gaskiya, mai riƙon amana. Sannan wani abu da zai nuna mana ƙaryar 'yan Shi'a da suke cewa na Aisha tana wa manzon Allah ƙarya, mu koma cikin littafin sunna kaɗai. Ruwayoyi suna nan da yawa da Nana Aisha ta rawaito wanda Da tana yin ƙarya ba za ta rawaice su ba, domin sun shafe ta ita karan kanta. Ta yi wani abu manzan Allah ya mata faɗa, ko ta yi wani abu manzan Allah ya ce mata kaza, kuma ta rawaito riwayar ta faɗa, wanda da tana ɓoyewa tana manzan Allah ƙarya sai ta juya magana ta jirkita ta. Misalin mu ɗauki hadisi da ya inganta. Wata rana na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take magana kan Safiya. Nana Safiya din ya ce, ya Rasulullah, ai Safiya ɗin nan gajera ce. Nana Aisha take cewa da na faɗi wannan, ita take ba da riwayar, sai manzon Allah ya ce kin faɗi wata kalma da za a haɗa ta da ruwan teku, a zuba ta cikin ruwan teku a juya, da sai ta jirkita ruwan teku gaba ɗaya. Ta ce haka manzon Allah ya gaya mun. Kun ga da tana ƙarya sai ta ɓoye wannan riwaya, ba za ta faɗa ba, tunda abin gare ta ya faru. Haka nan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai banna na Khadija, da na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, saboda kishi na mata ta ji ba daɗi, har wata rana take cewa ya Rasulullah, ai me za ka yi da macen da yake ta riga ta tsufa kuma ma ta bar duniya? Nana Aisha take cewa fatama'ara wajhuhu tama'uran, sai fuskar manzon Allah ta canza canzawa. Wannan riwaya da Nana Aisha take karanto mana, idan kika ji riwayar zaki ga ayyabo ne ga Nana Khadija. Inda makaryaciya ce ko mai canza riwaya ba za ta faɗa ba, sai ta shiru, sai ta ɓoye, domin a nan tana hakaito ta soke Khadija, manzon Allah ya yi fushi, fuskar shi ta canza. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har take cewa sai na ga fuskar shi ta canza, ba na ganin tana irin wannan canji sai in za a yi mai wahayi, ko kuma idan wani hadari ya taso wanda zai iya zama ruwa ne, zai iya zama azaba, to lokacin nake ganin manzon Allah fuskar shi ta yi irin wannan canji. To da dai wancan magana haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza. Ruwaye irin waɗannan suna da yawa, babu lokaci da za mu ce duka za mu kawo su, domin muna yi ne a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Daga cikin abin da suke tuhumar na Aisha da shi, cewa da Sayyidina Hassan ya bar duniya ya mutu, da Aisha ta hana abin ne shi a ɗakinta. Ya zo a cikin riwaya cikin Usulul Kafi, mantawa ne in tuho da shi in nuna muku littafin Usulul Kafi, wannan riwaya tana ciki. Sannan banda shi ya zo cikin littafin Alkafi da Alwafi na Faidul Kashani da Biharul Anwar na Almajlisi, sun kawo riwaya cewa Hassan ya ce wa Hussein lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ce wa Hussein, ya kai dan uwana, ina maka wasiya ka kiyaye wasiyar da zan maka. Idan na bar duniya ku shirya ni, ku wanke ni, ku sanya ni alkabali, ku ɗauke ni ku kai ni inda aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam dan in yi kwana da shi. Sannan ka juya gurin mahaifiyata, ita ma ku kai ni wajenta. Ko kuma a kaiwa yake cewa idan na mutu ku binne na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan abun bai yi ba ku kai ni wajen Nana Fatima inda aka binne mahaifiyata ba kai a ku binne ni. Amma ka sani Aisha za ta yi min abin da aka gaya min za ta yi min. Akwai wani abin da za ta yi min mummuna saboda adawa ta ga Allah, adawa ta ga manzon Allah, adawa ta ga iyalan gidan manzon Allah. Haka ya zo a riwayar, saboda tana adawa da Allah da manzansa da iyalan gidan Annabi, dan haka za ta yi min abin da aka riga aka faɗa aka ce za ta yi min. Ko yayin da Husaini ya bar duniya aka ɗauke shi akan makara, bayan an shirya shi ana zuwa sai na Aisha ce ba za a binne min shi a ɗaki ba. Ta fito ta yi ihu ta ce a fitan min da shi ba na so. Sai shi aska wannan ce to kun gana na Aisha tana kin iyalan gidan Annabi, tana kin ƴaƴan gidan Annabi. To abu na farko dai wannan riwaya riwaya ce ta ƙarya a mizani na malaman hadisi, hatta a gurin malaman Shi'a riwaya ce ta ƙarya, domin ta zo daga Ali bin Ibrahim an abihi an Bakar bin Salih, wanda kamar yadda malamai suka faɗa hatta a gurin malaman Shi'a shi wannan Bakar bin Salih ɗin ɗayan biyu ne, ko dai wanda yake riwaya a gurin Abi Ja'far alaihi salam shi kuma majhuli ne, ba ma san shi ba, majhul ne a gurin malaman Shi'a, ko kuma za'ifi wanda shine Bakar ibn Salih Ar-Razi, idan shine shi ma za'ifi ne. Da haka kowane Bakar ne a cikin wannan sanadi din, in ma wancan ne in ma wannan ne, to riwaya dai bata inganta ba a gurin malaman Shi'a, amma ba wai gurin malaman sunna ba. Da haka sanadin ya zama ba ingantacce ba ne. Sannan kuma duk da haka akwai tanakudat, tifka da warwara a gurin Shi'a din akan wannan matsala din. A wata riwayar sun kawo sabanin haka, sun nuna cewa ba na Aisha bace ta hana abin da Hassan, a'a Banu Hashim ne da Bani Umayya suka ɗauko makamai za su yi faɗa. Lokacin da aka zo da Hassan sai Banu Hashim suka ɗauko makamai Suka ce ba za a binne shi a nan ba. Banu Umayya ma suka ɗauko za su yi faɗa, wannan na cewa ba za a binne shi, waɗannan suna cewa sai an binne shi. Sai Husaini yake cewa a to ainihin ya gaya min in abin zai ka fitina in kai shi inda aka binne mahaifiyar shi, da haka ne na haƙura. Kun ga da wannan riwayar sai suka ƙaryata wacce riwayar da suke cewa kuma Nana Aisha ce ta hana. Duk kuma waɗannan riwayoyi suna cikin littattafan Shi'a, don haka ba wai Nana Aisha ba ce ta hana. Daɗin daɗawa, su kansu ne Shi'ar sai suka kawo wata riwaya daga Abul Faraj al-Asbahani, ya rawaito ta. Abul Faraj al-Asbahani ya rawaito ta da sanadi daga Hassan ibn Ali cewa aina na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Hassan ya aika gurinta a neman mai izini idan ya bar duniya a binne shi a ɗakinta. Sai na Aisha ce na yadda a zo a binne ka. Su suka kawo wannan riwaya, sai suka ce amma abin da ya hana a binne shi wancan fada da Banu Hashim da Banu Umayya za su yi akan wannan abu, shi ya hana a binne shi, ba na Aisha ta hana ba. Wannan yana nan cikin littafin sa na Maqatil Talibiyyin, za ga wannan bayani ko za ki ga wannan bayani na Abul Faraj al-Asbahani. Da haka wannan ma yana karyata abin da suka faɗa. Banda wannan, ɗaya daga cikin malaman su da ake kira Ibn Abil Hadid, shi kansa ya rushe wannan riwaya din ta cewa na Aisha ce ta hana. Ya rushe, ya ce ita na Aisha ma ta yi izini, don haka abin a yaba mata ne akan wannan, ba wai abin a kushe mata ba ne. Don haka ne su wannan abin da suke faɗa, su karan kansu sun karyata kansu da kansu. Daga cikin abin da suke tuhumar Nana Aisha da shi, suna cewa Nana Aisha ta fusa tana na Fatima har ta sanya ta kuka. Suna kawo wata riwaya daga malamin su As-Saduq, ya kawo wata riwaya a cewa Abi Abdullahi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗaki, sai ga Nana Aisha ta fuskanto. Da Nana Aisha ta zo, sai manzon Allah ya samu Nana Aisha tana tewa Nana Fatima faɗa da kwarmato da ihu, har ma'ana sai da ya zama Nana Fatima ta yi fushi, ta fashe da kuka saboda yadda take Nana Aisha take mata kwarmato da ihu da tsawa. Sai Jina Ali ya ce ki yi haƙuri, ba komai ba ne, saboda ta ga babarki ta fita, shi yasa take miki wannan abu. Don haka sai ga manzon Allah ya zo. Manzon Allah yana zuwa, sai Nana Fatima ta fashe da kuka. Manzon Allah yake cewa me yasa ki kuka? Ta ce ai wannan ce, ta nuna Nana Aisha, ita ce ta dinga ambatan babata, tana rena ta, tana gaya mata maganganu. Shikenan sai manzon Allah ya kalli Nana Aisha ce to ki sani Allah ya yi albarka cikin matar da take haihuwa ko matar da ake so take son ta, ma'ana wai Nana Khadija kenan. Sannan ki sani Nana Khadija ta haifa min Tahir, ta haifa min Abdullah, ta haifa min Qasim, ta haifa min Fatima, ta haifa min Ruqayya, ta haifa min Zainab. Ke kuma Allah ya bakarar da ke baki haihuwa, da haka ba abin da kika haifa. Wai manzo Allah ya Nana Aisha haka. Haka suka kawo a cikin wasu a littafin Al-Khisal na Saduq da Bihar al-Anwar. Wannan idan mun kalla za mu ga wannan shi ma suka ne irin wancan sukan da suka saba yi. Na farko riwayar, hatta ita riwayar a gurin su bata inganta ba. Akwai Abdullahi bin Isma a cikin riwayar, wanda su da kan sun ce malami ne da yake majhul. Akwai Abu Ali al-Wasiti, su da kan sun ce majhuli ne, da haka sun ce riwayar ma bata inganta ba. Sannan abu na biyu da yake nuna ƙaryar wannan riwaya, duk wanda ya bibiye hadisi zai ga irin soyayya tsakanin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da Nana Fatima da ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai riwayoyi da yawa da Nana Aisha ta rawaito wanda suke nuna falalan Nana Fatima da yadda irin yadda manzon Allah ya yabe ta ko aka faɗi magana mai kyau a kanta. Nana Aisha ta rawaito irin waɗannan ruwayoyi din, wanda har su da kansu 'yan Shi'a din sun ɗauko irin waɗannan ruwayoyi daga Nana Aisha kan yadda Nana Aisha ta yabi Nana Fatima a cikin littattafansu. Misali, Ja'far al-Hadi yana da wani littafi mai suna As-Sayyidatu Fatimatu Zahra ala lisani Aisha zawjati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zai yi bayanin Nana Fatima a bisa harshen Nana Aisha, sai ka irin maganganun Nana Aisha da ta yabi Nana Fatima kai. Kin ga kenan sun warware kansu da kansu, tifka da warwara kenan. Ta yaya kuma za a ce Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, a Nana Fatima, Allah ya kara mata yarda, ya zama ta ci mutuncin Nana Fatima har ta sanya ta kuka? Mu je ga wata tuhumar da suka yi daga cikin irin tuhumomin da suka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Suna cewa Nana Aisha ba ta san Ali bin Abi Talib.
Gaya masa maganganu, har suka rawaito cewa wata rana ta shiga wajen manzon Allah, Sayyidina Ali ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana ɗakin Nana Aisha, sai Sayyidina Ali ya zauna tsakanin manzon Allah da Nana Aisha a riwayar su, ma'ana manzon Allah, Sayyidina Ali ya shiga tsakanin manzon Allah da Nana Aisha. Wai sai Nana Aisha take cewa, kai baka samu gurin zama ba sai nan kusa da mazauni na, kusa da ni, ba inda zaka zauna sai nan, ta shiga ban guri. Wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dake kafadin Nana Aisha, yace kai tanki, me ya nufin ki ne ga Ali bin Abi Talib? Me manufarki? Wani irin abu ne haka? Wannan da ya nuna irin yadda kike kin sa da kiyayya gare shi. Sun kawo wannan riwaya cikin littafin sa Biharul Anwar, cikin littafin sa Biharul Anwar, mujalladi na 22, shafi na 244. Suka ce haka ya faru. Sai suke so su nuna wai yadda Nana Aisha take kin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda wannan ma ƙarya ne. Maganganun Nana Aisha kyawawa akan Ali bin Abi Talib suna nan. Maganganun Ali bin Abi Talib akan Nana Aisha kyawawa suna nan. Daga cikin lokacin da aka yi waqatul Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin jama'ar Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, Nana Aisha ta je gurin domin an je ne da niyyar sulhu. Daga baya munafikai fitanannu suka haɗa faɗa, ya zama an sami yaƙi. Lokacin da aka gama yaƙin, Sayyidina Aliyu da kanshi ya zo gurin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya sanya mata aka ɗauke ta cikin karamci da girmamawa, ya ce a kai ta gida, a kai ta Madina, a raka ta Madina. Inda suna gaba ba zai ma kalle ta ba, ko inda take ba zai kalla ba. Lokacin da wasu daga cikin jama'a sun suka taso suna cewa mu waɗannan da aka kama ka raba mana su zama bayi, duke su ka raba ganima, sai jina Ali ya yi musu tsawa, ya ce wannan mahaifiyar ku ce na Aisha, in muku sani ba mahaifiyar ku ce. Ya ce kuna so in ba ku mahaifiyar ku na Aisha, cikin kuwa yake so ya ɗauke ta ya sadaka da ita? Sai kowa ya ja da baya, suka yi shiru. Da haka ya sanya aka ɗauke ta cikin karamci, aka mai da ita garin Madina. Inda akwai gaba tsakanin ta da Nana Aisha da Sayyidina Aliyu, da ba zai mata wannan abin da ya yi mata ba. Da haka wannan abin da suke faɗa ƙarya ne. Daga cikin irin tuhume-tuhumen da suke wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, suka ce da Allah madaukakin sarki ya buga misali cikin suratul Tahrim, da Allah ya buga misali da mata Annabi Nuh da mata Annabi Lut, Allah ya gaya mana cewa sun ha'inci waɗannan annabawa. Malamai suka ce ba ha'inci ba ne na fita a lalata, duk matan annaba ba wanda take irin wannan aikin. Ha'inci ne dai irin ba sa kan hanyar su da turbar su, ta yadda ba suke taimakawa abokan gaba a kansu, kamar yadda malamai suka yi bayani. Domin shi a idan suka zo tafsirin wannan aya sai su ce ai wannan Nana Aisha ce. Allah madaukakin sarki ya buga wannan misali da Nana Aisha ne da Hafsa, waɗannan mata guda biyu da Allah ya faɗa, Imra'atu Lut da Imra'atu Nuh, suka ce ba kowa bane face Nana Aisha da kuma Hafsa, su ne Allah madaukakin sarki yake nufi a nan. Kun ga wannan ma tuhuma ce suke wa Nana Aisha da menene amsar wannan. Na farko dai, babu yadda za Allah madaukakin sarki yana nufin matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya faɗi matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Allah madaukakin sarki zai faɗi waɗanda yake nufi ne kai tsaye. Sannan abu na biyu, idan har da gaske ne su ake nufi, to wannan suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin abinda ayat ta nuna sun ha'inci annabawan, sun shiga wuta. Mu kuma mun san cewa a matsayin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke da darajar shi ta ɗara dukkan annabawa da manzanni, babu yadda za Allah ya bashi irin waɗannan mata 'yan wuta tare da shi. Da haka wannan ma suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a siyakin ayar da Allah ya jero ayar, Allah ya ce kanata tahta abdaini, waɗannan mata guda biyu sun kasance ƙarƙashin wasu bayi guda biyu. Ka gana na Aisha da Hafsa matan Annabi ne shi kadai, ba da za a ce mutum ɗaya kuma a ce mai mutum biyu. Idan mun sun ce ayar ta yi maganan mata biyu, to ai ta yi maganan maza biyu. Da haka bai kamata ku fassara da namiji guda ɗaya ba, bai kamata ku fassara da namiji guda ɗaya ba, tunda ayar maza biyu ta ambata kamar da ta ambaci mata biyu. Don haka wannan ma dai magana ce wadda take ba karɓaɓɓiya ba. Daga cikin abin da suka tuhumci Nana Aisha da shi, wanda ba za mu tsawaita a kan shi ba, suna cewa Nana Aisha ta canza Alkur'ani.
Suke kawo ruwayoyin irin riwaya shazza da ta sauka ko kuma riwaya da aka yi naskinta, su ce to irin wannan riwayoyin na Aisha dai ta kawo su ne da ta canza Alkur'ani, wanda wannan idan kun bi bayanan malamai musamman a babin ulumul Qur'an, suna mana bayanin abin da ya shafi ruwayoyi ta yadda akwai kira'ar da ta zo kuma an shafe ta, ko an shafe hukuncinta, ko an shafe tilawarta, ko makamancin wannan. Da haka wannan irin soki burutsun su ne da suke dangane da Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Banda wannan ba tsaya nan ba, sai suka kawo wata tuhuma kan Nana Aisha, wadda har ina ganin ta yawanci ana rubuta ta a cikin kafofin sadarwa irin Facebook da Twitter da Asia, ana magana da su, sukan kawo wannan su ce ai Nana Aisha ita ta kashe Sayyidina Usman, bal ita ma ta ce a kashe shi, ita ta fito tana ihu tana cewa ku kashe shi, ku kashe wannan dattijan wanda ba da arziki ba, ku kashe shi, wai Nana Aisha ce ke wannan. Wannan ma ƙarya ce daga cikin irin ƙarerakin da suka dangana wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Bal ma aka san haka, in ka karanta tarihi za ga Nana Aisha tana cikin waɗanda suka damu da kisan Sayyidina Usman, har ma ta tsaya tana ɓangaren wanda suka tsaya sai an kama wanda suka kashe Sayyidina Usman, an musu hukuma, an zartar musu da hukuncin da shari'a ta ce a yi, domin Nana Aisha ba ta yadda da kashe shi ba. Bal wannan ma tafiya da ta yi da har aka je aka gudanar da waqatul Jamal, a yaƙin Jamal ya faru, wanda abin ya faru wanda na gaya mana a baya cewa Sayyidina Ali daga baya ya sa an maida Nana Aisha garin Madina. Asalan ma abin da ya sa ta yi wannan tafiyar, ta yi ne dan ta je ta hana rigimar da za a yi, kuma ta yi ne ta tafi tare da waɗanda su kuma suke ƙoƙarin su ga an bi jinin Sayyidina Usman. Da haka magana ƙarya ce a ce Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta kashe Sayyidina Usman. Wannan irin kirkire-kirkiren da suke yi ne wanda kuma bai da wata kafa ta karɓuwa a babin ilimi ko a babin hankali. In shi abu tsaya nan ba, dangane da Nana Aisha sun ci gaba da yaɗa shubuhar su dangane da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Daga cikin abin da suke ba da, suke cewa ba ta da sirri, da abin da manzo Allah ya yi sai ta zo ta yada. Suka tuce ta ita da Nana Hafsa, kamar yadda suka kawo wacce riwaya da muka fara da ita, suka ce wannan misali ne na rashin sirrinta, da haka sai zamana idan manzon Allah ya faɗi magana sai ta zo ta yada shi. To amma abin mamaki kuma, sai a wani gurin kuma sai ga Shi'a kuma sun akasa maganar, game da suka saba suna tufka da warwara cikin maganganunsu, har suna sai su ɗauke tuhumar da kan Nana Aisha kuma su ɗora ta kan Nana Hafsa. Wani za su ce ai ba Nana Aisha ba ce ta yada sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Hafsa ce, kamar yadda suka kawo a cikin littattafansu. Wani sa'in kuma sai ka ji sun zo sun yabe Nana Aisha din sun kushe Hafsa, wani sa'in kuma sun kushe Hafsa sun yabi Nana Aisha, saboda abubuwa ne da suke yi kurin da ka da kuma son zuciya, kamar yadda muka riga muka sani. Yana cikin irin abin da suke tuhumar Nana Aisha da shi, Allah ya ƙara mata yarda, cewa wai tana ma shakka da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka kawo riwaya cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, har take cewa manzon Allah, wai kai ne ba kake cewa wai kai annabi ne, kai ɗin nan ba cewa kake kai annabi ne. Haka suka kawo riwaya a cikin littafin sa Wasailu Shi'a ila Tahsini Masail Shari'a. Suka kawo wannan riwaya suka nuna cewa Nana Aisha ba bata yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Abinda suke so su faɗa a nan, suna so su nuna cewa Nana Aisha ba musulma ba ce kurum. Kai tsaye abin da suke so su faɗa kenan, suka ce shakka take da ma'ana annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan ma ta ɓangaren riwaya, a karan kansu riwayar bata inganta ba, a karan kansu tana da illa. Sannan a gurin malaman sunna ma riwaya bata inganta ba, domin akwai Muhammad bin Ishaq, shi kuma mudallisi ne a gurin malaman hadisi, kuma yayi ana a cikin riwayar. Akwai Salama ibn Fadl, wanda Imam Bukhari ya ce indahu manakir, yana rawaito ma'ana munkaran hadisai a cikin riwayoyin shi, da haka riwaya ce wadda bata inganta ba. Sannan da wannan ya inganta, da haka din ya inganta, to da sai ya zamana cewa irin maganganu ne na tsakanin miji da mata wanda sukan faru, ko ba a ɗauko wannan a kafirta mace ko a kafirta matan Annabi da irin wannan, har da ma ya inganta, duk da bai inganta ba. Misali, in a kuka ɗauko irin zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan shi, Ai ya inganta hadisi, wata rana manzon Allah ya yi ila'i ya bar su tsawon wata guda. Kun ga wannan wani abu ne ya sanya manzon Allah ya tafi ce ba zai shiga gurin su wata guda ba. Amma ba wani malamin da ya ɗauko ya ce to sun zama kafirai tunda har manzon Allah ya fushi da su. Domin wannan fushi ne irin wanda yake faruwa tsakanin miji da mata, ba fushi ba ne da za a hukunta shi kamar yadda idan mutum ya yi fushi da annabi za a ce ya bar addini. To da haka irin in ma da wannan ya faru, to da za a iya ba da uzuri ta wancan babi, bare ma na Aisha bata bar irin wannan ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye na Aisha daga irin waɗannan maganganu. Babu shakka, kamar yadda na faɗa, tuhumar tana da yawa, ba zai yiwu a ce a ɗan zama irin wannan mun gama da ita gaba ɗaya ba. Kusan a nan a gabana akwai littafi shafi 1168 aka rubuta akan Nana Aisha. Shafi 1168 aka rubuta akan Nana Aisha. Littafi ne da ya tattali duk wani abin da ya shafi rayuwar Nana Aisha. To sun ba wannan ɓangare na shubuha da ƙarerake da aka yi mata ɓangare mai yawa, sun yi bayani a ilmance, wanda duk ta samu wannan za ta samu ilimi mai yawa, musamman ga wanda suke mu'amala da intanet. Ka shiga cikin intanet, ka shiga wani mawuƙi, wani website da ake kira Durar, Dorar, Dorar, Durar, sai ki sa dot, sai ki sa net, durar.net. Wannan website ne, idan kin shige shi kika tafi labirarin website din, za ki samu wannan littafi, sai dai larabci ne, amma mausu'a ce da aka yi akan Nana Aisha, wanda duk wani abin da ake buƙata an tattara daidai gwargwado daga malamai daban-daban, manya-manya, ba malami ɗaya ba, wanda ta wannan zaki fahimci abubuwa masu yawa. Kuma akwai shi ma ɗin ma da ban ambata ba, duk sun kawo kuma sun yi bayani. Kamar yadda muka sani, a tsarin program akwai mintunan da ya kamata in yi, kuma bana so in dora fiye da haka, duba da cewa komai a tsari zai fi kyau. Ina ga ɗan iya abin da na gutsura muku na faɗa da wancan marji, idan ku koma insha Allahu ta'ala za ku samu bayanai masu yawa. A nan da ke ganin zan takaita. Abin da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama na kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Babban makasudi shine mu gane irin tuhumce-tuhumcen da waɗannan suke wa matan annabi da kuma irin yadda malamai suka kare. Da haka in kin je tuhuma, kada ki mamaki, dama aikin su ne, ko malamai sun riga sun yi bayani sun kare. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya ba mu tabbata akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon jajircewa akan ta, ya nuna mana banna da ƙarya ya ba mu ikon gujewa banna da ƙarya a duk inda take. Anan nake cewa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku amsa wa ‘ya'yan na Aisha. Kun ga mahaifiyarku, mahaifiyarmu, matar annabi wacce Allah ya musu take alqur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum. Wannan ya yi daidai da muke karantawa a Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin wanda ka lulluɓe su da ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda aka yi fushi da su ba, wala dallina, ba batattu ba. Kun ga Allah da kansa ya tabbatar tafarki guda uku ne: akwai siratul mustaqim, akwai siratul maghdubi alaihim, akwai sirat na dallina. Saboda haka wanda duk baya kan tafarkin annabi da sahabbansa da matansa da 'ya'yansa da jikokinsa, to tabbas yana cikin wanda aka fushi da su ko batattu, wanda duk mai zagin matar annabi dama tsinanne ne, kuma ya tabbatar ba musulmi ba ne ko ba kan musulunci yake ba. Muna cikin wannan taro sai ga manyan iyayen guda biyu sun shigo. Akwai Sheikh Abba Adam Koki, shugaban majalisar ta'awun ta jihar Kano ta malamai, kuma shine ciyaman na hukumar alhazai ta jihar Kano, shine a nan hannuna da dama. Sannan ga kai baban namu can, wato da Aminu bin Abubakar, shugaban da'awa ta Najeriya baki ɗaya, shi ne kuke gani da rawani, dama liman ne, dakta ne, profesa ne, kuma uba ne. Saboda wannan taro naku ya yi albarka ko ka samu waɗannan gima-giman malamai, kuma dukkaninsu ‘ya'yan na Aisha ne da suka ji wannan program da wannan cibiya ta Darus Sunna Foundation ta shirya, kowa ya ce lalle sai ya halatta. Da haka wannan taro naku ya albarka.
Wanda haɗa waɗannan malamai a guri guda ba ƙaramin aiki ba ne. Suna da abubuwa da dama a gabansu da suke yi na ɗaukaka musulunci da ayyuka yau da gobe, amma saboda mahimmancin wannan abu, wanda shi ne karo na farko da aka taɓa yi a tarihin wannan cibiya da kuma tarihin wannan al'umma tamu, wanda za ku ji dalla-dalla a cikin waɗannan program wace ce na Aisha. Akwai wanda zai muku bayani akan karatunta da iliminta da yawan hadisanta da tafsiranta da fagenta. Akwai wanda zai muku bayani akan zamantakewarta na aure da mu'amalarta da tsaftarta da kwalliyarta da harkokinta na rayuwa. Akwai wanda zai muku bayani akan asalinta da nasabarta da iyayenta da danginta da mahaifarta da rayuwarta da shekarunta a duniya da ɗalibanta da malamanta da duk abin da ta yi na yaɗa addini da kare shi. Za ku san cewa shi maƙiya addini da gangan Yahudawa suka shirya wannan shekantaka domin su yaƙi addinin musulunci ta ciki. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna. Da haka muna godiya da iyayen malamai da suka samu damar halartar wannan guri, kuma muna godiya da shi malam da ya gabatar mana da wannan topic, wanda shi ne karo na farko. Yanzu kamar da muka gaya muku, yau mun sa muhadara guda ɗaya saboda ba mu ne bakin mu dama su yi mana taliki kuma su buɗe mana, wanda za mu fara da Sheikh Abba Adam Koki. Ya ji abin da aka bayani kuma ya ji waɗanda za a yi, zai tofa mana albarkacin bakinsa akan wannan bita da aka buɗe ta yau kafin a amsa tambayoyin. Abinda za ku yi tambayoyin ku duk sai ku ƙoƙari ku turo su a rubuce zuwa ga Malam Anas Muhammad, wanda shi zai karanta tambayoyi, za a ba da amsa. Duk tambaya akan dama kuma duk mun ba ku littattafai da fayil da komai. Duk abin da kike ganin za ki tambaya ko kika ji a wani guri wanda kike jin bai dace a gaya wa matan annabi ko annabi ko sahabbai ba, ko kuma kike ganin ke ba ki fahimta ba, to ki rubuto ki turo, insha Allah za ki ƙoƙarin ba da amsar wannan. Ko muna fata za ku daure a ci gaba da halartar wannan guri har zuwa ƙarshen wannan bita, wanda a ƙarshe akwai kacici-kacici da muka sa da manya-manyan wato kyaututtuka da za a bayar ga waɗanda suka yi nasara wajen amsa waɗannan tambayoyi a ƙarshen wannan bita ke na ranar Lahadi. Muna fata kuma za a zo da projector, akwai abubuwa da dama da za a nuna muku a tarihin duniya waɗanda suka shafi rayuwar musulmi da zamantakewarsu. Muna muku fatan alheri baki ɗaya. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya. Allah kuma ya kare mana imaninmu, ya kare mana zuriyarmu, ya kare mana addininmu. Muna ganin waɗannan mutane da suka haifar da fitina yanzu a Iraki, ake ta kashe-kashe, ake ɗora bama-bamai. Suka tayar da irin wannan rigima a Syria, ana ta kashe-kashe. Sun tayar da irin wannan a ƙasar Yaman, ana ta kashe-kashe. Irin wannan aka bari 'ya'yanmu ko jikokinmu ko ƴan uwanmu suka shiga irin wannan fitina, to muna ganin zaman lafiya zai zo ya gagare mu. Da aka wayar da kan al'umma akan hatsari da fitintunu da ke shi wannan abu wajibi ne akan malamai, kamar yadda Malam Muhammad Rabi ya faɗa, a ƙasar Kuwait an yi mausu'a, an yi irin wannan taro, an gabatar da fefa, malamai sama da ɗaruruwa suka yi bayani, suka yi rubutu, wanda wannan mausu'a wannan cibiya za ta fassara ta gaba ɗaya ta zuwa harshen Hausa. Abin da za mu gaba yi mun fara tattauna da ɗalibai, za mu fassara wannan littafi mai shafi 1000 ɗin nan zuwa harshen Hausa insha Allah ta'ala a wannan cibiya, kuma kowa zai isa gare shi. Sannan akwai wanda za su yi ƙoƙari su fassara shi zuwa Turanci domin a wayar da kan mutane akan illar maƙiya addinin musulunci. Dama ana maganin su ne da karatu da ilimi, ba da hayaniya ko faɗa ko tashin hankali ko abin da ya kama da haka ba. Da haka za mu fara da Sheikh Abba Adam Koki, wanda za mu ba shi minti 5 zai gabatar mana da yabo. Sannan ga Sheikh Nazif Inuwa mai muku filin azkar na gidan Radio Freedom, shi ma samu damar isowa, wanda yake koya muku azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ga shi nan yanzu yanzu ya iso. Da haka ku gode wa Allah, duk malaman da kuke ji a rediyo ko ba ku iya ganin su ko ku san da suke ba, yau ga shi kun ga lallai mun san taron nan babba ne ko sai malamai da suke ta farkowa da iyayenmu da sauransu. Da haka za mu fara da Sheikh Abba Adam Koki, za mu ba shi minti 5 zai albarkaci wannan taro. Daga nan mu koma kan Dokta Profesa Liman Shehi, wato Dokta Aminu Da Abubakar, sannan ya gabatar mana, mu dawo kan Malam Nazifi. Daga nan sai amsa tambayoyi, sai kuma ranar Asabar insha Allah za ku dawo domin ci gaba da wannan program. Muna muku fatan alheri. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A manyan baki, a ‘yan uwana mahalarta wannan aini wato bita, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa ainihi wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗi, wato ku gode wa Allah bisa samun damar halartar irin wannan majalisi, wanda majalisi da za a karu na ilimi shine ga baki ɗayan albarka. Babu wata albarka idan babu majalisi na ilimi, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce duniya tsinanniya ce, abin cikin ta tsinanne ne, sai dai ambatan Allah da abin da ya jibince shi, sai kuma mai karantarwa da wanda kuma yake ɗaukar karatu. Kaga wannan aini wato babu wani majalisi da za a samu albarkar Allah fiye da inda za a ce ana karantar da al'umma tsantsan addinin musulunci. Ba wani abu ne musulunci ba, aƙida kyakkyawa to ita ce musulunci, don a kanta ake gini. Kamar inda mutum bai iya wurga bulo sama ya yaɓa siminti ce ya tsaya a cikin iska, to haka dukkan ainihin ibadar mutum ko mu'amalarsa, idan aƙidarsa ta gurɓata, imanin zai gurɓata, to ba shi da wani makoma ainihin a gobe kiyama. Zaka ainihin wato ku gode wa Allah bisa ga wannan, kuma da ni da ku mu gode wa wannan ainihin cibiya Daru Sunnatin Nabawiyya da ta zama ita ce ta ɗaya wajen wannan shirya bita ga ainihi wato mata. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, musamman shi jagoranta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Domin ni a fahimta ta, duk wanda ya fi shiga haɗari akan harkar shi a baran mata ne, domin ban san wani addini a duniya wanda ya tozartar da mace ya wulaƙantar da ita irin addinin shi. Kowanne addini a duniya ka duba, to ba wanda ya ba wa mace rashin kima ya mai da ita abin da yake bata wuce kaya na amfani a gida ba, bata wuce tukunya ko ludayin miya ba irin shi. Na farko ta fuskar mutu'a, wannan mutu'a ɗin nan ƙarara ya zubar da martabar mace, cewar za a iya yin ta ne ba tare ma da waliyinta ba, kuma ta haife ɗa babu ruwan wanda ke riga yayin cikin nan, ita ta je ta ji da ɗan. Sa'annan ya halatta a bayar da aron mamace. Sa'annan wato za ga ta ko'ina mace ba ta da ƙima, saboda haka sannan kullum mata dukkan wani addini yana ƙoƙari ya kiyaye mutuncin mata, ya ɓoye su a gida, amma su kullum ana titi da su da ƙananan yara, ana kewaye kewaye wanda ba su da albarka. To wannan dole ku ya kamata ku fahimta cewar aini watan babu wata kima da mace take da shi a cikin wannan addini. Kuma kun ji inda suka fara, inda ya zama to matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba su tsira daga cin mutuncin su da wulakancin su ainihi watan, wanda duk wannan yana komawa zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wani mutum zai zo ya ce ainihi waton malamin mu da Aminu Dina Abubakar mutumin kirki ne, mai nagarta ne, ba kamar sabanin jihar Kano, a ce amma mu da muke almajiransa na kusa gaba ɗayan mu mutanen banza ne, sai dai ƙwaya huɗu, su ma uku suna da ayar tambaya, matansa ma ai duk mutanen banza ne, karuwai ne, ɗan titi ya ebo ya aura. Wannan duk wanda ya nazari a gaskiya ba da mu ike ba, da malami shi ke so ya don babu yadda za a yi wato mutumin kirki ya tara mutanen banza a gindin shi. Don haka yi wato ya kamata a tsaro a guji wannan ainihi waton addini ko wannan tsari wanda yake ya fi komai haɗari a addinin musulunci. Sallah ita ce ginshiƙin addini, amma idan nan na ce ku nuna mana masallaci a faɗin jihar Kano wanda yake da kuɗin sintiri a titi, Wanda yake da kuɗin ciyar da mutane abinci tafi daga nan zuwa Zaria kafa, amma ba shi da masallaci wanda ya gina ƙwaya ɗaya rakkin dan a yi hamsu salawa, ko kuma domin ya zama cewar an yi sallar juma'a ko ƙwaya ɗaya a jihar Kano. Duk yawan nan da suke cewa suna da yawa, wannan ya gwada maka sallah ba ta da kima a cikin tafiyar. To tafiyar da sallah ba ta da kima, me zai kai musulmi cikin ta? Musulmin kirki ba zai shiga cikin irin wannan aiki watan tafiya ba. Da haka ya kamata ya zamanto cewar ku da kuka halarci wannan bita, ku daure a ƙarasa da ku, kuma ku zama wakilai. Kowa saƙon da ya samu kada ya kasa a gwiwa. Duk inda aka riski gidan biki, aiki wato a isar da wannan saƙon. Inda duk aka ga taro aiki na mata, a isar da wannan saƙon. Wacce duk aka ga ana gefararta, ana nema a data, a nuna mata tirje, wacce take ciki ma a yi ƙoƙarin aini watan tsamo ta, domin matan su ne babban tarkon abin da ake hallaka matasa a wannan aini wato ƙasa tamu, a wannan jiha tamu aini, saboda waɗancan hanyoyi na saba Allah subhanahu wataala. Don haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tserar da mu da iyalanmu da ƴaƴayenmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya daga wannan mummunan ainihin annoba. Kuma abin da ake nufi na tada hankali, kamar yadda wani aboki na kullum ke cewa ga ɗan addinin tsokana, ma'ana kullum za ga kamar tsokano rigima ake. To ya Allah, kar ka tayo mana da rigima. Allah ka tserar da mu, Allah ka tsare mana fitina, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka wuce mana gaba cikin dukkan al'amuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode Sheikh Abba Adam Koki, shugaban majalisar malamai da ta'awun da jihar Kano, kuma ciyaman na hukumar alhazai ta jihar Kano. Kuma muna maka fatan alheri. An yi aikin hajji na wannan shekara lafiya, an gama lafiya. Jihar Kano kuma ita ce ta zo na ɗaya wajen tsari da gudanarwa, wajen ilmantar da alhazai da sauran abubuwa da aka yi kirki, wanda ya jagoranci alhazai sama da 5,000 aka yi aikin hajji lafiya, aka dawo lafiya. Sannan muna maka gaisuwa na alhaji da aka samu guda ɗaya wanda ya rasu a cikin alhazai, a suka ƙwaya uku wanda suka rasu. Muna fata Allah ya sa su tashi suna da barka, Allahumma da barka. Kamar da ya tabbata wani ya mutu a aikin haji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a sa mata turare, ka a riƙe kansa, zai tashi ranar kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, wato alhajin duniya, alhajin lahira kenan. Da za ka muna fatan alheri, Allah ci gaba da ba da nasarori. Yanzu wanda ya rage sai babanmu kuma jagora Dr. Amin Bin Abubakar, a shugaban cibiyar da'awa ta Najeriya baki ɗaya, shine wanda yana cikin manyan baki da suka halarci wannan guri, kuma za mu ba shi ma minti 5 ya sa albarka a wannan taro da ake yi. Shugaban kuma ciyaman namu gaba ɗaya na hukumar Hisba. Hisba shine ciyaman ɗin na afuwan, wato shine ciyaman na hukumar Hisba. Duk waɗannan nasarori da hukumar Hisba tana samu, to shine ciyaman ɗin hukumar Hisba ɗin baki ɗaya.
Kana komanda yanzu za ka tuna da ciyaman.
Za ka ce ke ba mu shawarwari, wanda yanzu haka muna da aurar da mata 1,111, wanda ƙarƙashin jagorancinsa mai girma gwamna ya ce zai musu katifu, zai musu gadaje, zai musu zanin gado, zai musu filillika, zai musu ledar ɗaki, zai musu labule, zai musu lefe, zai musu me ake kira ɗaya wani ake kashe kafin nan gara. Za ka haɗa sarƙoƙi ma na wuya da sauran abubuwa da za a yi wannan ƙarƙashin jagorancinsa ne a hukumar Hisba. Ni kuma nake taimaka masa, kwamanda na hukumar Hisba da kun sani. Muna fata Allah ya taimaka. Shek, bismillah.
Allah maka albarka. Rabbi yassir wala tu'assir. Amma ba'du, shugaban taro da wanda ya assasa wannan jalsa al-mubaraka da kuma manya-manyan malamai da aka gayyata, wanda ga wani babban ɗana tun da ya yi wato dake a cikin kogin ilimi dukkan sai a nan, amma ina jin ƙanshinsa a Madina, masjidin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da Sunna TV tana ina yawa, da Afirka TV ali ne ko da Afirka TV nan kuna ganin sa.
Bari dai mu faɗi na duk duniyar gaba ɗaya. Da Wisal TV da CTV da NTA, kai Aminu Daurawa ma TV nan gaba insha Allah qariban. To a gaskiya wato Malam Aminu Daurawa uwa ta haife ka, kuma Allah ya saka mata da aljanna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an masa abu sai ya ce ai shi dan mace ce wanda yake kanar ta'kulul qadid, aikin gudun duniya wata ma ba ta ce bare naman da aka sa shi a ragaya, idan kun san ragaya shi take sake ƙona shi a miya. Ana ibn imra'atin min Quraish kanat ta'kulu al-qadida, busasshen nama. Saboda haka babarka ko tana da rai ko ba ta da rai, Allah ya mata hukuncin aljanna saboda ta haife ka. Wato kamar yadda ya faɗa, a gaskiya da wani taro aka tara na kawai ba za a zo a gani ba, da ba za mu samu damar zuwa ba. Ku duba titin nan da yake amai na kwalta ko sulo, ina jin na fi minti 20 ma ban kafin na zuci na ga ainihin wato kwalta tana amai. Wa'annan malam Doktor Wazifi ma na riga shi tare da cewa ni tsoho ne. To mana aka goge ma da kaɗan ya rigaye ni. Mai gabatar da beba ma shi ma na ga yana gabatarwa. To ba abin da za mu ce maka illa cewa kullum ka ta biya kuɗin sabulu, kwalliyar ka ta biya kuɗin sabulu. Ka kyautata mana a hizba, ka kyautata mana a wurin zaurawa. To yanzu 1,111 za mu auren. Ni da na gaisa a nan ma na ɗauka su ne ka taho mana da su. In ce to, in ce limamin Quba ya muku albishir da aljanna, amma kuɗin ma haka ne. A wancan 1000 aka aurar ko ya ce kun sa namiji miji, mace mace sun kwanta, kowanne miji da mata a gado ɗaya don sunna. Ko da ke nan ba darin sunna ne ko, amma ba wancan sunna ɗin ba, amma duk ɗaya sun haɗu sai ragu. Wallahi ce a maimakon su karuwanci goma kuwa ɗaure muku gindi, kun aurar da mata 1000. Ya ce shi bai taɓa ganin wani program da aka yi shi Afirka mai nasara irin wannan ba. To kun ji an ƙayyade ni da zamani da lokaci. Wanda wannan abu ya kamata in zo masa da wani abin da za ku yi albishir. Na tabbatar Malamin ya faɗa irin hadisin da Nana Aisha ta haddace da ayoyin da suka zo kanta, kuma ita ce kaɗai matar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suna kan gado suna cikin bargo ɗaya mala'ika Jibril zai zo, wanda matan Annabi hankalinsu ya tashi cewa ita kaɗai Annabi ke samun wahayi tare da ita. Kuma abu na biyu, lokacin Sayyidina Mu'awiya na Aisha ta yi kuɗi, amma wallahi kuɗin nan idan aka kawo mata sai ta sa wato da ake kira da suna abin wankewa, tsamiya da yashi, ta wanke su su kalai kalai, haka za ta raba wa almiskinai. Aka ce me yasa kike wanke kuɗi haka? Yace la'annaha taqa bi yadi Allah qabla an tasila ila al-miskin. Ainihin sai kuɗin ya faɗa hannun Allah kamar layya, kafin jini ya faɗa ƙasa sai layyar ta koma hannun Allah, shi sa kike wankewa. Wanda kun san mata, manzon Allah yana zuwa yana cewa ku yi sadaka da zinarunku, har ma na Fadima ita ba ta ɗaura zinariya. To ku duba irin wannan jama'a, Nana Aisha abin da suke kenan. To wannan abin da na kawo maka ya kai Sayyidul Amin, ya sunan ubar Daurawa Albadaurayi, kuma ɗan saurayi wanda ba ya tsufa, ya nemi ma ina zan ci irin abincin da yake ci mai murya. To wannan waƙe ce ta Bahijul Andalus Wanda na fara koyar da ita tun 1968, lokacin da a haifi. Saboda haka zan faɗa: ما شأن أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وضل الشاني. Take cewa duk wanda izagi Nana Aisha, ainihin wato misalin ya hallaka, amma wanda iya beta ya shirya. Inni aqulu mubayyinan an fadliha wa mutaratiban an qawliha bilisani. Falalan Nana Aisha zan faɗa, kuma abubuwan da ya shafi maganar ta zan faɗa, amma a tarjime. Ya mubgidi la ta'ti qabra Muhammadin, bal baitu baiti wal makanu makani. Ya mai gaba da ni, kada ka zo kabarin Annabi Muhammad. Bal baitu baiti wal makanu makani. Ɗakin nata ne. Yana daga cikin abin da ya sa ni baƙin ciki a kwanan su shi'awa suna zuga, suna zagi na Aisha. Da mai cewa kaulaha shine ɗan wuta, Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta. Suna cewa Nana Aisha kuma ta fi Allah, ta fi Annabi Muhammadu, ta fi Shehu Tijjani. To ina abin baƙin ciki wanda ya kan ya jama'a. Nana Aisha ba abin da ake so illa a haɗa musulmi faɗa, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Idan aka kashe za a ce musulmi su suke kashe juna. To gashi abin da ta faɗa: duk mai gaba da ita kai ko kabarin Annabi Muhammad, to wallahi kuɗin da kare su kamar alhazo a Kano suna zuwa a waje suke kuka, kuma akwai hajiyoyi a cikin ku, sai dai shi kuka a waje. لا تأتي قبر محمد فالبيت بيتي والمكان مكاني. إني خصصت على نساء محمد بصفات بر، بصفات بر دونهن معاني. An zaɓe ta a cikin matan manzon Allah, kamar yadda manzon Allah yake cewa ya misalin sarid, saboda ta tuwo ba irin wanda ku kuke da matan mu na Hausawa. Ta yi malam Rabi ya ci tuwon Larabawa, ni na ci. Shi za ban yi karatu a Madina ba, amma na fi su sanin Madina. Tuwo ne da miya da mai da nama da zuma, da zuma. Ba ku taɓa yi ba, ba ku taɓa yi ba. Eh, da zuma wallahi, ga man shanu, ga duk a duk ɗin wanda na san akwai 'ya'yan baban La'ila a nan tun da ke kusa nake. Idan ya je gidan Abdulsalam sai ce ka mana abin baɗan nan masu daɗi. Ba mu da su a Hausa, sai dai a ce abin baɗe masu daɗi. To haka falalan na Aisha yake akan sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tace inni utirtu ala nisa'i Muhammadin بصفات بر دونهن معاني، وسبقتهن إلى الفضائل كلها، فالسبق سبقي والإنان إناني. مرض النبي، كتب كركة كلكم، مرض النبي ومات بين ترائبي، حسبي بهذا مفخرا وكفاني. من الله يا صلى الله عليه وسلم a ƙarƙashin ƙirjinta da cinyarta, amma a zo a zage ta, a zo a zage ta, a ce ita ce mai suke kiranta, ko ka faɗa musu ko baka faɗa musu ba kafin su zo, cewar ita ce a'i a ƴar wace ce, indo, ƴar gero ba, ƴar garbati, ko a ce ƴar garbati. Wallahi ta shige nan, ta shige nan. مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله صلى الله عليه وسلم، زوجي رسول الله لم أرى غيره، الله زوجني به وهباني. أنا ذكره الأبراء عندي سره، وبديعه في منزلي قمراني. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ainihin wato misali shi ne mijinta, ita kuma ita ce kaɗai budurwa da manzon Allah ya aura. Aka binne shi a ɗakinta, kuma aka binne kamarai na fi baitiha, Abubakar da Umar. Wani Shi'a babban ayatullahi ne ya zo Madina, aka nuna masa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka nuna masa kabarin Abubakar, aka nuna masa kabarin Umar. Yace sahibahu fil maut wal hayat, fil maut wal hayat, ana raji'atu an sabbi sahaba. Sai ya daina zagin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن. الله براءت gabaki ɗaya cikin suratu Bara'a. وتكلم والله حفرني وأرسم حرمتي وعلى لسان نبيه براني. والله في القرآن، والله في القرآن كلا أنا الذي بعد البراءة بالقبيح رماني. والله وبخ من أراد تنفسي إن كان وسبح نفسه في شاني. إني لمرسلة الإزار بريئة ودليل حسن طهارة إنساني. والله أحسنني بخاتم رسله وأذل أهل الإرك والبهتان. Duk wannan tsarkakarta, kamar yadda dan uwa ya faɗa, malam Abu Koki, cewa Allah ya ce at-tayyibuna lit-tayyibat, sai aka ce na Aisha bi take, an ce manzon Allah ne yake kenan. Allah ce at-tayyibuna lit-tayyibat, al-khabithuna lil-khabithat. Kun gani ko? Wato waɗannan da suka zo da zagin sahabbai da zagin matan manzon Allah, so suke su cire addinin musulunci daga ƙarƙashin sa gabaki ɗaya. Tace wa sami'tu wahayallahi inda Muhammadin min Jibril wa nuruhu wa gashani. Wace ce a cikin matan manzon Allah take haka? Sai ita. Man za yufakhiru wa yukiru suhbati wa Muhammadu fi hijrihi rabbani. A gidan manzon Allah aka dube ta. Akwai riwayar da take cewa, ko da ke ba Malam Aminu Daurawa ya ce akwai wata riwaya da ku shi ba ya faɗa, amma hakika malaman gida sun ɗauka tana ɗan shekara 6 aka aure ta. Kun ga yanzu ba abin da ake dannawa a hana sai early marriage, auren wuri. To mu kuwa mun ce early marriage cannot stop education and education cannot stop marriage. Sai aka fi gaba ɗaya, saboda Allah ya ce matan manzon Allah wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Shine wani babban malamin mu yake cewa Allah ya yi creating din university guda tara a gidan manzon Allah. Shine Allah yake cewa wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Faculty guda tara a gidan manzon Allah. To duk hadisai din da ake cewa Nana Aisha tana cewa wai tana tallata saboda manzon Allah, manzon Allah ai ya wanke ta, ya ce ballighu anni walau aya. Manzon Allah yana daga cikin abubuwan da yake haramun ne ga annabawa ko ya gaskiya alkitimanu. To ba na so na ɗauki lokacin ku da yawa. Take cewa wa abi ba babanta a kamar dini, manzon Allah ya ce ba kuɗin da ya amfani da sama da kuɗin Abubakar. Sannan aka ce wa ka fito yake da na Aisha. Wa abi aqama ad-din ba'da Muhammadin fal naslu nasli was sinanu sinani wal fahru fakhri wal khilafatu fi abi hasbi bihadha mafkharan wa tafani. Bari karanta muku ƙarshe. Kace man habbani falyajtanib man sabbani in kana sana mahabbati wa ra'ani. Duk wanda ya so ni, in jina na Aisha, man habbani falyajtanib man sabbani. To shi sa Malam Aminu Daurawa ya kira ku ana, saboda ku ne da maza, ku ne da 'ya'ya, ku ne da ƙawaye. Ta ce man habbani, duk wanda ya so ni to ya guji wanda ya zage ni. In kana sana muhabbati wa ra'ani, idan dai yana so na, so na imanaha. Wa idan muhibbi qad aladda mubghidi fa kilahuma fil bughd mustawayani. Idan masoyina ya haɗa kai da maƙiyina sun zama ɗaya. Ku ji wannan dan Allah. Inni la tayyibatun, inni la tayyibatun khuliqtu li tayyibin wa nisa'u Ahmad atyabun niswani. Kun taɓa jin irin wannan baiti? Ita ce ɗayyiba, matar ɗayyibi, kuma ونساء أحمد أطيب النسوان. إني لأم المؤمنين فمن أبى حبي فسوف يبوء بالخسران. Wallahi babu mutuwa da imani muddin kana zagin ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ballantana na Aisha. Wallahu yukrimu man arada karamati wa yuhinu rabbi man arada hawani. Wanda ya karrama ni, Allah zai karrama shi, wanda ya wulaƙanta ni, Allah zai wulaƙanta shi. Wallahu as'aluhu ziyadata fadlihi wa bihamdihi shukran lima awlani. Yace سل أمهات المؤمنين ولا تهد أنها فتصلب قلة الإيمان. Mutumin da yake so a cire masa rigar imani, to mutum mai zagi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khudha ilayka fa inna ma hiya rawdatu mahfufatun bir ruhi war rayhani. To saboda haka wannan tuba, malam, ka buga kafin a tashi, ka ba kowa kowa. Kuma ina fatan ku yaƙe ta da Hausa. Idan kun kasa, dama Allah ke in turu khifafa wa thiqala. A tafi yaƙi kuma ɗan samari kamar Aminu Daurawa da ɗan tsoho tukun-tukun Aminu Dina Abubakar, kamar da ita da Hausa. Idan kuma ba haka ba, it should be translated into Hausa and English. Kuma wannan encyclopedia ta barin dubu da nawa, littattafai dubu da nawa, kar kuma ɓata lokacin koyon Turanci. Turawa ba sa bacci. Ka shiga intanet za ka same shi da Turawa, za ka same shi da Turanci. Amma Hausa, inda ka san awon igiya haka muke har yanzu. Amma ina addu'a wannan Sunna Center za ta zama ta yi revitalizing ɗin komai da ikon Ubangiji. Kuma yaushe za ku kulle ne? To don Allah a samu wata zabiya ko da Larabci ta a sa a kashe a daidaita su wa'annan ba ɗan gidan Zakzaky. Ina so ku sani, kun ga matan Zakzaky ni na rene wallahi. Lokacin duk musulunci a gidana ake, duk musulunci tudun society a gidana ake. Ku ɗauko yarinya daga Daura, ku ɗauko daga Sokoto, daga Katsina, Bayarabiya, Ilori, Babarmariya, Fulani, wallahi cikin da suke ba. Amma wannan tsoho, zindiƙin tsoho, sun taɓa zani a gaba in ce ayatul lahi kafiri ne. Yace wallahi na sallah ba kafiri ba ne, amma zindiƙi ne. Suka ji haushi. Yace wallahi zindiƙi ne. Amma ni duk mai sallah ko yan ɗari kan nan kun taɓa kiran su kafiri, ba ta kiran su kafiri. Duk mai sallah sai ka kira shi kafiri. Amma wallahi akwai wanda zai ce ko ayatul lahi cewa ba zindiƙi ba ne, zindiƙi ne, zindiƙau, zindiƙau, zindiƙau.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godiya ga babanmu a Dr. Professor Liman Sheikh Aminu Dina Abubakar, shugaban cibiyar da'awa ta Najeriya, da kusan masallacinsa da makarantarsa da cibiyar yaɗa addinin Musulunci, wanda yanzu har ma da aka ana iya ba da NCE da diploma a cikin makarantarsa da ake kare nan, masu wa'azi da masu karantarwa maza da mata. Allah ya saka masa da alheri. Allah mai da shi gida lafiya. Yanzu Sheikh Nazif yana da muhadararsa da zai gabatar ranar Asabar gare ku, amma tunda ya samu halartar buɗewa, za ku ba shi dama a shi ma na 'yan mintuna kafin mu rufe ya gabatar da shi ma a murna na buɗe wannan taro da aka fara yau, wanda za a ƙare shi ranar Lahadi. Yau ranar buɗewa ne, akwai muhadarori kamar yadda na faɗa da Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai gabatar mana da muhadara mai taken a ya ba ku program ɗin. Ranar Asabar akwai Nana